An biya wa malamin Wahabiyya Izalan nan da aka fi sani da mai suna Mai Gemu a Maƙogwaro karatu, tare da bayyana wa duniya jahilcinsa akan ƙiyayyar da yake yi ga ambaton Allah, wato zikirin Allah na la ilaha illallahu, sakamakon 'yan ɗariƙar Tijjaniya suna yawan yin wannan zikirin. Mai Gemu a Maƙogwaro ya samu zamiya, ya fito ya yi wasu maganganu wanda ba su dace ba a game da zikirin da 'yan ɗariƙar Tijjaniya suke yi, inda ya bayyana cewa su la ilaha illallahu da 'yan ɗariƙar Tijjaniya suke yi suna yi ne don riya, kuma wannan zikiri da 'yan ɗariƙar Tijjaniya suke yi, har rantsewa ya ce wallahi babu lada, ba za su samu lada ba, inda ya yi ƙarin bayani da cewa ka ga wai an ɗauko gawa, in an ɗauko gawa ana tattafi, ana zikiri, ana la ilaha illallah, la ilaha illallah, duk wannan da 'yan ɗariƙa suke yi wallahi ba za su samu lada ba, wai bid'a ne. Wanda wannan ta sa ɗaya daga cikin almajiran Sheikh Abul Fatahi Sani Attijani, wato Sayyidi Bashir, ya fito ya biya masa karatu tare da nuna duniya jahilcinsa, inda ya biya masa karatu a cikin Alƙur'ani da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda yake tabbatar da cewa lallai wannan zikiri da 'yan ɗariƙa suke zikiri ne mai kyau, kuma za su samu lada, kuma za su da ƙarin kusanci ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan kawai ƙiyayyar da Mai Gemu a Maƙogwaro yake wa 'yan ɗariƙa ita ta ja ya zo ya soke wannan zikiri. Insha Allahu yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, ku kasance tare da mu yanzu da Sayyidi Bashir, almajirin Sheikh Abul Fatahi Sani Attijani, a jiya ce biya Mai Gemu a Maƙogwaro karatun tare da bayyana wa duniya jahilcinsa.
Ta'ala. To mai gemu a makogaro, ka biyo ni ka ji Jawahirul Ma'ani zan ɗauko in karanta maka, ko ku a'a Qur'ani da hadisan manzon Allah tabaraka ta'ala zan Qur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zan ɗauko in biya maka. Ka zo ka ji, zan ɗauko ne, ba zan ɗauko Jawahirul Ma'ani ko wani magana daga cikin littattafan malaman ɗariƙa ko kuma na sufayi ko ɗaya ba. Na wadatu da su. Babu na wani littafin ɗariƙa ko na wani shehin ɗariƙa ko babu guda ɗaya. Duka karatun da zan biya maka yanzu cikin Alƙur'ani da cikin hadisan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. A iya abin da zan shiga cikin na ɗauwa kaina, na yi wa kaina alƙawarin ba zan shiga, ba zan fita daga cikin Qur'ani da hadisi ba har in gama biya maka wannan karatun, albarkar manzon Allah. Ba zan fita daga cikin Qur'ani ba, ba zan fita daga cikin hadisi ba. Duk abin da zan kawo maka shi, zan kawo maka shi ne daga cikin Alƙur'ani, zan kawo maka shi daga cikin hadisi. Ɗan uwa, ku saurare shi ku ji, ku saurare shi ku ji abin da ya faɗa game da zikiri.
Duk gabar da ake karantar da wani zikiri, Ahlus sunna zaka ga yana yi. Abin da yasa ake zargin su da rashin yin zikiri, saboda ba nariya suke yi ba. Shi ma ya kamata anan Ahlus sunna su gane. Ana na ji wasu malamai Ahlus sunna suna cewa wai yan dariƙa sun fi yan izala zikiri. Ai ita bambancin sunna da bid'a shine sunna abu kaɗan zaka yi sai ka samu lada tabbatacce, bid'a kuma sai ka shekara kana abu guda babu lada a ciki. Gawa da ake ɗaukowa a dinga tafiya ana la ila ana ta zikiri har aka ta makabarta, tun daga inda suka ɗauko gawa har suka binne, wallahi ba su da ladan komai, saboda Allah baya ba da lada akan bid'a. Amma da aka ɗauko gawar za a sa ta a kabari, sai muka ce bismillah ala millati rasulillah, mun samu lada ko mun samu ba? Saboda waye ce ayi? Annabi ne ya ce ayi. Ku gane bambancin sunna da bid'a. Dama bid'a wahala ce. Yanzu dan bid'a zai zo ya taka yana dukan kirjinsa, ko ba ka ba ne? Annabi ne ya ce ayi. Wannan aikin yayi kama da nutsuwa irin ta manzo Allah. Da haka in zai shekara yana wannan janjabin da tsallan da dukan ƙirjin, wallahi tallahi aikin banza yi, bai da lada. Amma kai idan ka zo aka idar da sallah, ba ga zikiri na a rubuta ana rubuta ba a kalanda, ka tankwashe gaba ka astaghfirullah astaghfirullah, kai azkar din da aka ce ai bayan, kana da lada ko baka da shi? Ya je Madina da shi a masallacin Annabi, ko ba gaba, sai ya zo ya kewaye kalle saboda taurin kai irin na dan Najeriya da kifi ne.
Alhamdulillah, yan uwa, da fatan kun saurari ne gemu a makogaro. Wato kai, subhanallah, subhanallah, astaghfirullah, astaghfirullah. Yanzu wannan kudubi ne a Wahabiya, shehi ne a Izala, amma ku ji yanda yake sukan zikiri, yake sukan masu zikiri. Kun ɗauko gawa kuna la ilaha illallah har ku kai ta cikin kabari, kun yi shirka, kun yi bid'a. Allah ba zai ba ku har da rantsuwa, wallahi tallahi Allah ba zai ba ku lada ko gutsire guda ɗaya ba. Sai ka ce ladan shi yake rabawa ko babansa ne yake rabawa.
Sai ka ce ladan babansa ne yake rabawa. To me gemu a makogara, duk hasadarka. Zikiri mu ne ahlus sunna na gaskiya. Ku ahlus sunnan naku ara kuka yi, kuka ɗauki rigar kuka sa, amma ainihin ahlus sunna na gaskiya yan ɗariƙa ne. To biyo ni ka ji, ba ka ce sun ɗauko gawa ko kuma sun je su suna ta Allah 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 Allah, ba su da ladan komai, Allah ba zai ba su lada ba. Zo ka sha mamaki, zo ka sha mamaki. Eh, biyo ni ka sha karatu insha Allah. Allah subhanahu wataala yana faɗa a cikin Alƙur'ani, yana cewa allazina amanu, bismillahir rahmanir rahim, allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Allah tabaraka wataala ya ce waɗanda suka yi imani su ne waɗanda zuciyarsu take nutsuwa da ambatan Allah, su ne waɗanda zuciyarsu take nutsuwa da zikirin Allah. Allah ya ce ala bi zikrillah, ku saurara, da zikirin Allah tatma'innul qulub. Ku saurara, da zikiri da ambatan Allah da la ilaha illallah zukata suke samun nutsuwa. Shi yasa zaka ga a cikin zukatan masu a cikin masu zikiri babu mai tada bama, babu mai zuwa ya dana bama mai, babu mai yanka mutane, babu duk mai la ilaha illallah baya wannan, duk mai la ilaha illallah baya wannan, baya ta'addanci, duk mai la ilaha illallah. Sai waɗanda ba sa zikiri, sai waɗanda ba sa zikiri. Kuma da gashi nan Allah tabaraka ta'ala ya yi musu tanadi. Eh, wa man arada an zikiri fa inna lahu ma'ishatan dankan, eh, wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Eh, abinda Allah tabaraka ta'ala ya faɗa kenan, yace wa man arada an zikiri fa inna lahu ma'ishatan dankan. Duk wanda ya kauce, ya daina, ya bar zikirin Allah, fa inna lahu ma'ishatan dankan, a rayuwar nan duniya zai shiga cikin kunci, cikin damuwa. Eh, wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Sannan kuma in an je ranar tashin alkiyama, Allah zai tashi a makaho, mai makahon gani, mai makahon zuciya. Eh, wanda ya bar zikiri, ya bar la ilaha illallah, wanda ya bar la ilaha illallah, ya bar riƙe tarbiyya na la ilaha illallah, la ilaha, haka Allah tabaraka ta'ala ya faɗa. To yaya mai gemu a makogaro, yaya hadisin manzo Allah? Mu zo mu ji hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mu zo mu ji hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A hadisin Abu Zarr al-Ghifari gashi nan, ya zo ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune a masallaci, ya je ya dawo, ya sake komawa, ya sake zuwa, ya je ya dawo, ya samu manzo Allah yana kwance a masallaci. Can manzo Allah sai ya tashi, sai manzo Allah sai ya ce masa man qala la ilaha illallah khalisan mukhlisan dakhala aljanna, au kama qala min hadha ma'anahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ce la ilaha illallah, ya faɗe ta, ya yadda da ita, ya imani da ita, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dan aljanna ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dan aljanna ne. Sayyidina Abu Zarr al-Ghifari sai ji magana ta yi masa nauyi, ta yi masa girma, sai ce ya Rasulullah, wa in zana wa in saraka, ko mutum yayi zina yayi sata, in ya ce la ilaha illallah zai shiga aljanna? Manzo Allah ya ce na'am, wa in zana wa in saraka, ko yayi zina ko yayi sata zai shiga aljanna. Abu Zarr sai ƙara tambayar manzo Allah, ya ce wa in zana wa in saraka, annabi ko mutum yayi zina yayi sata? Manzo Allah ya ce wa in zana wa in saraka, ko mutum yayi zina ko mutum yayi sata, in ya ce la ilaha illallah zai shiga aljanna. Sai na Abu Zarr al-Ghifari ya ƙara tambayan manzo Allah ya ce ya Rasulullahi, yanzu ka ce wa in zana wa in saraka, annabi ka ce ko mutum yayi zina yayi sata zai shiga aljanna in ya ce la ilaha illallah? Manzo Allah ya ce kai dakata ka ji, wa in zana wa in saraka ala ragmi anfi Abi Zarrin, a wata ruwaya wa in ragima anfu Abi Zarrin. Manzo Allah ya ce bari ka jin gaya maka, in mutum na la ilaha illallah, ko yayi sata ko ya sha giya ko yayi zina, in yana la ilaha illallah sai ya shiga aljanna, ko kai Abu Zarr baka so, ji manzo Allah, ko kai baka so. To me gema makogoro, ya za ku yi, ya za ku yi da Allah? Manzo Allah ya faɗa gashi nan, ya za ku yi da yan dariƙa? Sai dai ku gama haukan ku, eh, sai dai ku gama haukan ku, ku yi ku bari, ku yi ku bari. Wai yanzu waɗanda suke la ilaha illallah su ne suka zama kafirai, waɗanda suke zikirin Allah su ne kafirai, amma ku da ba ku zikiri kuke faɗa da zikiri, ku ne kuka zamanto ahlus sunna. Wannan wani irin zamani muke ciki? Wani irin zamani muke ciki? Aw kufrun billahi an qala abdun mukhlisan la ilaha illallah, aw istaghfara al ilaha yurji minhu ghufrana ma janatu yadahu. In yakun hadha, in yakun dha ya ayyuhan nasu kufran, falzamul kufra, falzamul kufra tahmadu uqbahu. Aw kufrun billahi an qala abdun mukhlisan la ilaha illallah, yanzu ya zama kafirci dan bawa ya ce la ilaha illallah, sai ku ɗauke mu kafirai, ku ɗauke mu kafirai mushrikai dan mun ce la ilaha illallah. Aw nistaghfara al ilaha yurji minhu ghufrana ma janatu yadahu, ko dan kun ga muna zikiri, muna istighfari, muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya yafe mana zunubanmu, ya yafe mana laifukanmu. To ai in yakun hadha ya ayyuhan nasu kufran, in dai la ilaha illallah da istighfari a wajen ku mai gemu a makogar suka zamanto su ne kafirci, to abin da za mu gaya wa jama'ar duniya shine falzamul kufra, ku riƙe wannan kafircin na istighfari da la ilaha illallah, Tahmadu uqbahu, za ku gode wa ƙarshen wannan kafirci na la ilaha illallah da su mai gemu a makogaro suke faɗa. Za ku gode wa ƙarshen wannan kafircin na la ilaha illallah da su mai gemu a makogaro suke so su kafirta mu saboda shi. Abin da za mu gaya wa mutane kenan na duniya baki ɗaya, ku riƙe la ilaha illallah, ku riƙe la ilaha illallah sallallahu alaihi wasallam, ku riƙe la ilaha illallah Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Ga hadisi na biyu. Wannan hadisul qudsi ne ma, hadisul qudsi. Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa, yake cewa ana jalisu man zakarani. Ni abokin zaman wanda yake ambatona ne. In zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce in ya ambace ni a cikin ransa zan ambace shi a ɓoye. Wa in zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in khairin min mala'i. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce in ya ambace ni a cikin wata jama'a zan ambace shi a cikin jama'a da ta fita shi. Haka bari a raba ku da zikiri, kar ku bari a raba ku da la ilaha illallah. Ƙarya suke muku wallahi, ƙarya suke muku. Gashi nan Allah tabaraka wa ta'ala da kansa ya faɗa cikin hadisul qudsi. Ana jalisu man zakarani, in zakarani fi nafsi zakartuhu fi nafsi, wa in zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in khairin min mala'ihi. So kaga mu yanzu mu ne ake mana dama an shirye mu, an ce mana mu yan san addinin san annabi ne, mun ji mun karɓa. Yanzu kuma Allah ma an bar mana shi, an dawo mana da shi. Dama kuma namu ne yana hannun mu, an ƙara dawo mana da shi. To alhamdulillah, alhamdulillah. Ga wani hadisi mai ban mamaki. Wani hadisi mai ban mamaki, mai ban mamaki ɗan uwa, a saurara aji. Wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce ya rasulullahi, ya zo shi anna rajulan qala, wani mutum da ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qala ya rasulullah, sai ya ce ya annabi ma'aikin Allah, inna shara'i al-islami qad kathurat alayya. Yace shari'o'in musulunci, abin da musulunci ya zo da shi ya mun yawa. Yace fa akbirni bi shay'in atashabbathu bihi. Yace ba ni wani abu wanda zan riƙe wanda zai taimake ni. Fa qala manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce masa la yazalu lisanuka aw fuka raqaban min zikrillah. La yazalu lisanuka aw fuka raqaban min zikrillah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ka kuskura ka bari harshen ka ya sake yana danye sai da la ilaha illallah. Kar ka bari harshen ka ya zauna baya ambatan Allah kullum kawai, kullum kawai, kamar yadda Sayyidatuna Aisha ta faɗa alaihi salam. Ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yazkurullah fi jami'i ahyanihi. Duk gurin da kaga annabi zikiri yake, annabi zakiru ne, annabi zakiru ne, sayyidu zakirina sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da haka kar ku bari a raba ku da zikiri, kar ku bari a raba ku da la ilaha illallah. Ƙarya suke muku, ga hadisai mun kawo, ga ayoyi mun kawo. Kuma ba a Jawahirul Ma'ani aka ɗauko waɗannan ba, ba a cikin abin nan aka ɗauko wannan diwani aka ɗauko wannan karatun ba, cikin Qur'ani da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, cikin Qur'ani da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu ina maganar mai gemu a makogaro take ana? Mai gemu a makogaro za mu ɗauka ko kuma Allah tabaraka ta'ala da manzon sallallahu alaihi wasallam za mu ɗauka? Allah tabaraka ta'ala za mu ɗauka ko kuma mai gemu a makogaro za mu ɗauka? So kullum abin da muke kira akai, a riƙe zikiri, a riƙe la ilaha illallah, a yi zikirin Allah, a yi ta ambatan Allah.
Sayyidi Bashir kenan, almajirin Sheikh Abdul Fatihi Sani Attijani, a yayin da ya fito ya baje mai gemu a makogaro akan haramta zikirin la ilaha illallahu da 'yan ɗariƙa suke yawan yi da ya yi, inda an ji ya cashi Sayyidi Bashir ya kawo masa a hujjoji a cikin Alkurani da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda yake tabbatar da halaccin wannan zikiri na 'yan ɗariƙar Tijjaniya. An ji fa mai gemu a makogaro a cikin bidiyon da muka sa na farko wanda yake yin wa'annan bayanai na haramta na bid'antar da zikirin Allah. An ji har da yawa Sheikh Bello Yabo, don Sheikh Bello Yabo a cikin karatunsa da yake faɗi cewa 'yan ɗariƙar Tijjaniya sun fi 'yan Izala yin la ilaha illallahu, ya kamata 'yan Izala su ma su yi zuciya, su ma su ƙwaci wannan tambari na yin la ilaha illallahu a hannun 'yan ɗariƙa. Magana ta gaskiya, in ji Bello Yabo, 'yan ɗariƙa sun fi 'yan Izala ambaton Allah. Ashe wannan furuci da wannan kalamai da Sheikh Bello ya biyo wai ta yi wa mai gemu a maƙogwaro zafi. Sheikh Bello ya yi wannan bayanin ya kai shekara da yi yanzu. Yanzu gashi mai gemu a maƙogwaro yana fito da abin da ya ɓoye a zuciyarsa akan Bello Yabo don ya yi wannan bayani a fili.
Wallahi Allah, wallahi tallahi, mu gaya wa juna gaskiya. Wallahi wannan kalaman da mai gemu a maƙogwaro ya yi na rushe zikirin Allah da 'yan ɗariƙa suke yi, na rantse da Allah shine akan kuskure, shine ya kauce hanya ya ɓata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in yi ɗan ƙari a ɗan guntun ilimina a matsayina na mai neman sani, abin da na ɗan sani, in ɗan yi ƙari a kan bayanin Sayyidi Bashir. Annabi sallallahu alaihi wasallama, akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙara da ya yi, ya ce, ku ambaci Allah har munafukan addini su ji ku suna yi, su ce kuna yi dan riya ne. To yanzu dan Allah dan Annabi, wannan bayanin da Annabi ya yi, mai gemu maƙogwaro gashi yana cewa 'yan ɗariƙa suna yin zikiri dan riya. Kuma ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ya ce ku ambaci Allah har munafukai su ji ku su ce kuna yi dan riya ne. Da Allah, mai gemu a maƙogwaro bai waɗa cikin hannu wannan hadisin ba? Bai waɗa cikin maganar Annabi sallallahu alaihi wasallama ba kenan. Kaga a nan mai gemu a maƙogwaro ya shiga cikin munafukai, wallahi tallahi haka ake, haka abin yake. Kuma hadisi ne hasanin sahihun, kyakkyawa ingantacce, ba da'ifi ba ne ba hadisin, bari a ce maudu'i ne. Hadisi ne sahihin hadisi. Annabi ya faɗi haka. Kaga duk wanda zai zo ya ce wai 'yan ɗariƙa suna yin zikiri, ambatan Allah dan riya suke yi, kaza kaza kaza, ba za su samu lafiya da, wallahi yana cikin wancan hadisin. Mutane ku kiyaye, a yi a hankali. Mai gemu maƙogwaro, maybe baka san wannan hadisin ba, to ka je ka ƙara karatu. Allah Ubangiji ya tsare mu da ya kiyaye mu, ya kiyaye imaninmu. Kawai saboda kana ƙin wasu, za ka zo ka rushe ambatan Allah, zikiri wanda la ilaha illallah a kowane yanayi, a kowane yanayi za ka yi ta. Ba a ce maka wai a'a an keɓe ta wai a wani yanayi kaza ba za ka yi ba sai a yanayi kaza ba. An keɓe ta ne don an ɗai mutane sun ɗauko gawa suna girmama Allah. Wannan gawar ta koma ga Allah. Ana girmama Allah, ana la ilaha illallahu, ka ji rantse da Allah wai ba za su samu lada ba. Har kuma ka zo kana cewa rantsewa da Allah wai zikirin da 'yan ɗariƙa suke wai dan riya suke yi. To za ka ga riya, wallahi yana ka shiga cikin wa'annan munafukan da Annabi ya faɗa. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon bin ta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.